To jama'a, shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya maida wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso martani sakamakon maganganun da ya faɗa wanda suka tada hazo. Najeriya ne aka yi wani gagarumin taro inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi matsalolin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya. Ya cafa shugaban President Bola Ahmed Tinubu ya a matsayin saniyar ware. Irin amfanin arewacin Najeriya da irin ma'adanan da ake fitarwa daga arewacin Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu baya mai da hankali wajen yin gyare-gyare a arewacin Najeriya. Game da titin da aka fara ba a ƙarasar da shi ba tsawon shekara da shekaru. So titin daga Abuja zuwa Kaduna zuwa jihar Kano. Ƙasar Najeriya tana matuƙar amfana da irin ma'adanan da ake fitowa da su daga arewacin Najeriya. Da irin waɗannan ma'adanai da ake fitarwa da su daga arewacin Najeriya, babu wata riba da arewacin Najeriya ke samu game da wannan. A halin yanzu fa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali wajen yin katafarin titi a kudu. Kasaitaccen titin nan da aka ware maƙudan kuɗaɗe wanda ba a taɓa yin wani titi mai tsadan da ya kai sa ba. Zai ci tiriliyoyin kuɗaɗe wanda zai taso daga jihar Lagos zuwa jihar Calabar. Ne sai fa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna ɓacin ransa game da wannan abun na kabilanci da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da nunawa. Ko ta ɓangaren shugaban ƙasar Najeriya, bayan waɗannan kalamai na madugun ɗariƙa Kwankwasiya, shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana tafa waɗannan maganganun da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa akwai kurara a ciki. Shi fa samsam bai mai da arewacin Najeriya ba a matsayin saniyar ware. Mashi mai ra'ayin game da wannan kalami na shugaba Tinubu bayan da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana tafa arewacin Najeriya an mai da su saniyar ware a wannan gwamnati? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.